Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Darasi na uku ko?
Na huɗu.
Na huɗu a cikin littafin Al-Aqidatul Wasitiyya al-Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Mun tsaya inda yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim sallallahu alaihi
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة وآله وصحبه وسلم تسليما. قال المؤلف رحمه الله: فلا عدول لأهل السنة والجماعة أما جاء به المرسلون.
Yace fala udula, udula babu karkacewa da sakin layi li ahli sunnati wal jama'ati, ga ma'abota sunna da haɗin kai. Ana cewa sunna a ce jama'a, saboda in ba sunna ba jama'a, ba jama'a ba sunna. Sai ake cewa ahli sunnati wal jama'ati, wanda suka haɗu akan sunna kuma suke tare a cikin jama'a, shine ma'anansa. Waɗanda suka yi ijma'i akan kafa hujja da Alƙur'ani da kuma fassara ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فإنه الصراط المستقيم.
Domin wannan shine tafarki madaidaici. Kullum muna yin sallah mu ce ihdinas siratal mustaqima. Allah muna roƙonka a cikin sallah so 17 kullum a sallolin da muke na farilla raka'a 17, a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Kowace sallah muna roƙon Allah ihdinas siratal mustaqima. Allah shirye mu tafarki madaidaici. Wannan sarki tafarki madaidaici shine Alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai.
صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
To kuma a cikin suratul Nisa an fassara wannan Allah waɗanda Allah ya musu ni'ima, al-mun'amu alaihim, waɗanda aka yi musu ni'iman nan an fassara su da cewa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. To kun ga minan nabiyina duk annaba sun shiga nan, 100,000 da 20,000 da 4,000, duk suna cikin kan tafarki madaidaici. Wasu siddiƙina da siddiƙai. Siddiƙai su ne waɗanda suke yadda da abu tun kafin a kafa musu hujja, saboda sun yadda Allah ne ya faɗa. Kamar Abubakar Siddiq, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gamu da shi ya ce Allah ya aiko ni, ya ce na yadda. Ce, "Ah, baka nemi hujja ba?" Ya ce ai wanda muka rayu da kai baka taɓa yi wa jama'a ƙarya ba, ya zaka wa Allah ƙarya? Wanda aka yi hulɗa da shi yau da gobe a ji ya faɗi wata magana da bata dace ba, to ya kuma zai je ya gaya wa Allah irin wannan magana? Kuma haka ya ce ya gamsu. Shine siddiƙai masu gaskata, zuciyarsu ta yi gaskiya, bakinsu ya yi gaskiya, aikinsu ya yi gaskiya. An samu gaskiya a zuciyarsu, an samu gaskiya a aikinsu, an samu gaskiya a maganganunsu. Su ne waɗanda Allah ya ba mina siddiƙi wa shuhada. Shuhada wa ana an masa fassara biyu. Shuhada waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah, shuhada malamai, dan su suke ba da shaida akan wannan abin daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi. Ulul ilmi su ma shuhada ne. Wanda yake da ilimi ai shi zai ba da shaida akan wannan abin daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman la fihi wa yas'alu al ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati wa yas'alu al ulama'a fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Aga Allah ya ce ka je kai tambaya in baka da ilimi. Malamai suka ce Allah ya raba duniya biyu, kismin ya alamuna, kismin la ya alamuna. Akwai wanda suka sani, akwai wanda ba su sani ba. To me ya hau kan wanda ya sani, me ya hau kan wanda bai sani ba? Me Allah ya ɗora wa wanda ya sani, me ya ɗora wanda bai sani ba? Sai ya ɗora wa wanda ya sani ya koyar, ya ɗora wanda bai sani ba ya koya. To in kaga babu karatu a cikin jama'a, me ya faru? Ko malami ya daina koyarwa, ko kuma ɗalibi ya daina koyo. Ko da an samu mai koyarwa in babu masu koyo, ko kuma aka samu mai koyo amma ya rasa mai koyarwa. Shi sa da Allah ta'ala ce fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, kaga ya wajabtawa masu sani su koyar, ya wajabtawa masu koyo su tambaya. Kuma ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamah bil jamin nar. Wanda ya san abu aka tambaye shi ya ɓoye, za a masa linjamin wuta ranar alkiyama. Kun ga an faɗi falalar koyo, an faɗi falalar koyarwa, kuma an faɗi azabar da za ta samu wanda baya koyo, kuma an faɗi azabar da za ta samu wanda baya koyarwa. Da haka in ka sani ka koyar, in baka sani ba ka koya.
Wa wajaba alal ladina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamuna, wa wajaba alal ladina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna. Kuma da ana koyo ana koyarwa, duniya ta zauna lafiya, kuma ilimi ba zai mutu ba. Dan da a ce da ba dan an yi ta koyarwa har zuwa kanmu ba, da mu ma ba san ma me aka yi ba ma. Amma yau addini shekara 1400 da wani abu, amma har yanzu yana nan garau saboda koyo da koyarwa. Kuma abin da zai sa wa duniya ruɗu idan masu koyarwa suka ƙare, masu koyo suka daina. In ka kula yanzu koyon addini ai ya zama wani sabon yayi, mutane ba su damu da koyon addini ba. To ana nan ana nan, duk malamin da ya rasu ba a samun daidai da shi, sai rabinsa ake samu. Shi kuma ya mutu sai a samu kwata ɗinsa, shi kuma ya mutu sai a samu 1 bisa gomansa, in ya mutu sai a samu 1 bisa 5, har zo ana samun 1 bisa 100, har zo a tarar babu. Inna Allah ta'ala la yaqbalu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbilu al-ilma bi qabd al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhala fasu'ilu fa'atu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Sai an waye gari nan gaba za ka ɗauko mas'ala kana neman wanda zai maka fatawa babu. Kowa ya shiga neman duniya saboda karatu ba a samun kuɗi. Almajirai sun gaji. Ko a gidanku ka je kana karanta Arabic ko Islamic studies, ba sa ka.
Me za a yi da shi?
Me za ka ci? A ina za ka samu aikin ga Islamic studies ko kai Arabic? To sai jama'a su daina yi. Balle kuma ga ka ɗora tafi aka faɗa ka tafi zaure. A wani gani yake a duniyar nan babu ma wanda bai san abin da yake ba irin.
Rashin aiki.
To kuma a zaure ake gilafu minal gilafi. In ka ji ana littafi daga gilafu ilal gilafu a zaure. In ka tafi jami'a kawai gutsuro maka za a dinga yi, sai a ce reference za a yi maka, duba shafi na kaza daga guri zuwa kaza, takarda kaza, sai a ɗauki littafi mai shafi 1000 a ce takarda biyu za ka duba a ciki. To wannan hatsaniyar da za a tattara maka, a tattara maka, shi za a tattara fa a baka takarda. Ka rasa me ka iya wai kai tukuna. Abinda kai a nuna maka karatu yana da shafuka, yana da littattafai, kai kuma so ake ka je ka zauna ka faro daga farko. To wani ya tattara waɗannan sai ya ga cewa ai ya gama karatu kawai.
Wani professor da ce in ya faɗi sunan littafi to ya koya mana hikima.
Eh, ka faɗi sunan littafin shi ma shiga cikin assignment. Sai ka je ka nemo waye wallafa shi, me a cikinsa. To kun ga da wannan da wannan ai dole ilimi ya mutu. Isa wani ya ce cewa abin da ake maka a jami'a koya maka yadda za ka yi karatu ake yi da yadda za ka yi bahasi, amma so ake kai ka je ka yi. Dama ai an ce shi malami abu uku zai yi: teaching, research, community service. Ko kuma ɗalibi learning and character and research, learning, character, research. So ake ka iya koyo, ka koyi hali, kuma ka iya bincike. Ba wai an karatu aka baka ba. Learning, ka je ka koya ne, sannan ka yi research abin akan abin da ka koya, duba research din naka, sannan kuma ka fita da hali mai kyau. Ko su ne ko barista? To shi kuma an ce maka teaching, ya koya ma, sannan ya bahasi shi ma, sannan kuma ya ba da community service, ya fita waje ya je ga wasu da ba su da wani abu ya taimaka musu. Wani abu da ka koya ka fita ka je ka samu wanda ba su iya ba ka koya musu. Ko wani hali ko wata ɗabi'a ko wani abu mai kyau ka iya a jami'a, ka shiga unguwarku, ka shiga cikin unguwanni, ka shiga aikin alheri a yi da kai. Saboda kar ka zauna kana ta koyo kana koyarwa ba wanda ya san me kake yi sai iya ɗaliban. Kaga ƙofa aka buɗe maka ta kaje kai karatu, wanda daga nan kuma sai ga ya gama kawai shikenan. Shi yasa ruɗu yayi yawa, ko ga ruɗu yayi yawa yanzu. Shi yasa ya ce shuhada was salihin. To kaga waɗannan ukun, siddiqi zai iya shiga cikin shuhada, zai iya shiga cikin salihin, kuma dukkan su dai salihai ne ai. Amma sai Allah ya rarraba saboda annabawa su ne masu daraja ta kowace daraja. Su ma annabawan daraja daraja ne.
ولقد فضلنا
Laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah. Wa qad dakhala
وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن.
To wannan ya shiga cikin jumlar abin da Allah ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin suratul Ikhlas, wanda suratul Ikhlas daidai take da 1 bisa ukun Alqur'ani.
To shi Alqur'ani dama akhbarun ne wa ahkamun, hukunce hukunce ne da labarai. Ahkamuhu adlu, akhbaruhu sidqun. To akhbar ɗin nan kuma kashi biyu ne, akwai al-akhbaru anillah, akwai al-akhbaru an makhluqatillah. Ko dai kana karanta labari akan Allah ko kana karanta labari akan halittun Allah, duk labarin Qur'ani baya fita daga biyu nan. Sannan hukunce hukuncen nan ko al-awamir ko an-nawahi. In kana karanta hukunce hukunce, ko dai ana cewa ayi wani abu ko ana cewa a bar wani abu. Abinda za a ce a barin nan kashi biyu ne, abin da za a ce a yi nan kashi biyu ne. Ko a ce a yi shi wajibi ko a yi shi mustahabi, ko a bar shi haramun ko a bar shi makaruhi. Abinda Qur'ani yake koya maka kenan. To kaga Suratul Ikhlas ta yi bayani akan Allah Ta'ala, ta siffanta shi da siffofi guda shida. Ita Suratul Ikhlas yasa wanda ya karanta qul huwallahu, yasa wani ya kafa uku sai ya baccin sa, an magana ce to an ce kowace ɗaya ta yi daidai da sulusun Qur'ani. Kaga na karanta kafa uku daidai yake da na yi sauka ta Alqur'ani, sai ya baccin sa kawai. Wani mutum ya shiga aljanna saboda yana son Suratul Ikhlas. Annabi alaihi salatu wasallam ya naɗa shi liman. In ya tafi yana mutane sallah, ko me ya karanta to sai ya ƙara da qul huwallahu. Kowace sura ya karanta to sai kuma ya yi qul huwallahu. Har abin ya ginshi ba mamu. Suka ce mun je sai mun kai ƙara ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sha ne ce saluhu li ayi shay'in yasna'u zalik. Me ya jawo yake haka? Yace anni uhibbu hali annaha tasifur rahman. Li annaha sifatur Rahman. Ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Saboda kana son qul huwallahu to ka samu certificate din aljanna. To me qul huwallahu take koyarwa? Duk ta girgije duk wani abin da za a jingina wa Allah wanda bai dace ba, qul huwallahu ta rushe shi.
قل هو الله أحد.
Kaga ya ce huwallahu, kaga Allahu. Wannan shine sunan da yafi kowanne yawa a cikin Alqur'ani, ya zo kusan so 3000, wajen 2699 wannan sunan ya zo Alqur'ani. Kuma Allahu, Allaha, Allahi ya zo da rufa'a, ya zo da fataha, ya zo da kasara. Sannan ya zo lillahi, ya zo lahu, ya zo huwa. Ba amma lillahi mulku samawati wal ard, lahu ma fi samawati wal ard, huwa allazi khalaqa samawati wal ard, Allahu allazi lahu ma fi samawati wal ard. Ya zo Allahu, ya zo Allahu, ya zo Allaha, ya zo lillahi, ya zo lahu, ya zo huwa, duk ishara ce zuwa ga Allah.
الله الصمد.
To sannan ya ce Allahu ahadun, ahadun. Kalmar ahadun ɗin nan ta kore duk wani abu da ake jingina wa Allah na tawaya, ta kore duk wani abu da ake jingina Allah na faruwa ko na karewa. Allah bai da farko bai da ƙarshe. Shi ya samar da komai da kowa, komai da kowa yana buƙatar a gurinsa, shi ko bai da buƙatar komai a wajen kowa da komai. Shi yasa ya ce Allahu samad, ya ƙara maimaita, shi ne fa wanda yake baya buƙatar kowa a wajen komai, kuma kowa da komai suna da buƙata a gurinsa. Ka taɓa jin ba Allah ba yake da wannan? Baya buƙatar komai da kowa da kowa, amma kowa da komai suna buƙatar sa. Shi da as-samad. Yasa wannan sunan so ɗaya zuwa Alƙur'ani. As-samad, wanda bai da buƙata, kuma duk ana da buƙata a gurinsa. Yasa nake cewa sarki abin nufi da buƙata, wanda ake nufinsa kuma ake buƙata a gurinsa. Kowa ya kai masa buƙata, kuma yake biya kowa buƙata, kuma baya gajiya da biya kowa buƙata. Subhanahu wata'ala.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaga lam yalid, lam yalid. Kaga lam yalid. Duk masu yi wa Allah ƙarya suna jingina masa haihuwa, Allah ya ce lam yalid. Fa Allah bai haihu. Wa lam yulad, kuma ba haife shi. Duk abu a duniyar nan sai ka ko dai ya haifa ko dai an haife shi. To amma Allah ya kore ma kansa wannan. Ba wanda zaka dora shi a sifan nan ya iya cika ta in ba Allah ba. Lam yalid wa lam yulad, babu wannan sai Allah. Wa lam yakun lahu kufuwan. Al-kufu'u, kufu'u shine a ce kana da tsara ko sa'a a cikin sifa ko a cikin kama ko a cikin samuwa. To Allah wannan bai kasance ga Allah ba. Ahadun kowaye ko menene ba za a ce wannan kine ne na Allah ba.
وما وصف به نفسه في أعظم آية في كتابه حيث يقول:
Da kuma inda Allah ta'ala siffanta kansa a mafi girman aya a cikin Alkur'ani. Duk sanda na zo ayan nan sai na tuno da wata lacca da na taɓa yi shekara 30 kenan yanzu. 95 na yi ta a biyu ke kafin zuwa liman fare kutuba. Na ce abin da ya sa muka ce a koma ga Allah, saboda Allah ya siffanta kansa da siffofi 30 a cikin ayoyi guda uku. Waɗannan siffofi da Allah ya siffanta kansa guda 30, to babu mai wannan siffar sai Allah. Har yau ina tuna da wannan lacca.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na ce na farko ya ba kansa siffofi 10 a ayatul kursi. Ya ba kansa siffofi 10 a cikin qulillahumma malikal mulki, nan aya biyu ce, 12 ma. Sannan ya ba kansa siffofin wanda ya cancanci hukunci a cikin ayoyi guda biyu a cikin suratu wannan. Wane ne? Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Ina ne? Zalikum Allahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Fatira samawati wal ardi.
جعل لكم
Eh? Ja'alakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Innahu bi kulli shay'in alim. Sai ce shara'a lakum. Wannan duk zai ba da shari'a, to ya kamata ya zama yana da waɗannan siffofin guda 10. Sai ce wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da suka yi saɓani to fa hukumuhu Sai ce ila Allah, kaga dole ya zama Allah.
إلى الله.
Sai ce zalikumullahu rabbi, dole ya zama rabbu kuma. Sannan alaihi tawakkaltu, sannan wa ilaihi unib, sannan fadiras samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan, sannan yazra'ukum fihi, sannan laysa kamithlihi shay'un, sannan wa huwa as-sami'ul basir, sannan lahu maqalidu samawati wal ardi, sannan yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, sannan innahu bi kulli shay'in alim. To shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi.
Wanda ya wannan aikin.
Wanda ya wannan to shine ne shari'a.
الله الله أكبر.
Can kuma ya ce to mulki kuma ya ce qulillahumma, sai ya ce malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
مالك الملك إنك على كل شيء
Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sifofi 12, kowace ɗaya ka ɗauka ba mai iya ta sai Allah.
الله
Waye malikal mulki?
الله.
Waye tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u?
الله. الله.
Waye wa tu'izzu man tasha'u? Waye wa tuzillu man tasha'u?
الله. الله.
Waye biyadikal khairu?
الله.
Waye innaka ala kulli shay'in qadir?
الله.
Waye tulijul layla fin nahari?
الله.
Waye wa tulijul nahara fil layli?
الله.
Waye wa tukhrijul hayya minal mayyiti? Waye wa tukhrijul mayyita min hayy?
الله.
Waye wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab?
الله. الله.
Allah. To nan kuma sai ya siffanta kansa da siffofi 10. Yace Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum.
القيوم.
Wannan duka ɗaya ne.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kaga wakafi na biyu. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wakafi na uku.
ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده؟
Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wakafi na huɗu. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wakafi na biyar.
ما بين أيديهم وما خلفهم.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wakafi na shida.
ولا يحيطون شيء من علمه إلا بما شاء.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ko na bakwai.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Wala yu'uduhu hifzuhuma
حفظهما.
wa huwa al-aliyyul azim. Allahu la ilaha illa hu, shi da wakafi na ɗaya. Al-hayyul qayyum, wakafi na biyu. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. To waye Allahu la ilaha illa hu?
الله.
Allah.
لا تأخذه سنة.
Al-hayyul qayyum. Ai magana tana cin al-hayyul qayyum. Da ya ce Allah ba abin bauta da sai ce rayayye. Rayuwa cikakkiya da rashi bai gabace ta ba, kuma rashi ba zai biyo bayan ta ba. La yataqaddamuha adamu wa la yalhaquha adamu.
عدم.
Babu adamun gabaninta, babu adamun bayanta.
Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in. Sai ta al-qayyum. Shi al-qayyum wanda ya wadata kuma ya wadatar da kowa. Daga qayyam akwai kira ma qayyam. Qayyum da qayyam. Sai na Umar yana karanta al-qayyam. Da kira ce. Wato wanda ai daga kama ya qumu ne. Aka kira shi ala wazani fa'al qayyam. Qayyum fa'ul, fa'ul shine da mubalaga ce. Wanda ya wadata da kansa, ya wadatar da kowa. Shine al-qayyum. Shi yasa ai sirrin sunayen yana cikin al-hayyul qayyum. Rayayye wadatacce. Dan rayuwa da wadata su ne. Ko dai wadatarka ta kare ko rayuwarka ta kare. Dama abin da yasa dan adam kenan ya kasa. Duk abin da ka tara a duniya na mulki ko kuɗi ko mabiya ko waye ko waye sai ya kare ko kai ka kare. Shi Allah sai zama shi ba zai kare ba kuma wadatarsa ba za ta kare. Shi yasa dole ka koma ga Allah kawai. Sannan la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wanda ake kiranta siffa almanfiya ko as-salbiya. La ta'khudhuhu sinatun, bacci baya kama Allah ko gengedi baya kama Allah wala nawmun ko bacci. Saboda me? Li hayatihi, li kamali hayatihi wa li kamali qayyumiyyati. Shi bacci alama ce ta kagaji, alama ce ta kai ba kowa ba ne, tunda har bacci ya kama ka to bacci ai alama ce ta gajiyawa. Yasa Allah ya kore wa kansa farkon bacci da kuma kamun bacci. Baya gingidi baya bacci. Duk wanda yake jin shi Allah ne to kai gingidi kai bacci. Kaga ba zai yi ba. Lokacin da baccin zai kama maka ma ka sani. Yana ta inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di.
من أحد من إنه كان حليما.
Allah shine yake riƙe da sama dan kar ta rikito. Dan Allah ya sake ta, ka gaya mu wanda zai riƙe ta.
يمسك السماء أن تقع على الأرض
An taqa illa bi iznihi ba. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Ma fi samawati, duk abin da ke sama, ma ɗin nan ta haɗa komai da kowa. Da duk abin da ke ƙasa lahu nasa ne shi kaɗai. To waye wannan ba Allah ba? Man zallazi yashfa'u indahu illa, waye zai yi ceto a gurinsa in bai ba da izini ba? Kenan ceto a lahira kala biyu ne, akwai ceto tabbatacce, akwai ceto korarre. Tabbatacce wanda aka nema a gurin Allah kuma Allah ya ba da izini kuma iya da mai kuma iya da wanda zai yi, kuma ya ba da izini ga wanda za a wa, ya ba da izini da wanda za a ɗauka. Wannan shine manzon la yashfa'u indahu illa bi izni. Yasa Annabi alaihi salatu wassalam zai je gaban Allah ya sujjada, sai Allah ya ce dago kanka, roki in baka, nemi ceto in baka. Sai da ya je wajen Allah ya nemi a bashi dama ya ceto, Allah ya ce to yi ceton. Shine wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atu illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Shi yasa Allah ya sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine tabbataccen ceto. In ka manzon Allah to ka bi hanyar da zaka samu ceto tabbatacce. Kuka saba manzon Allah ka kauce ma hanyar da zaka samu ceto tabbatacce. Sannan alama baina ji wa ma khalfahu. Allah ya san ma baina ji shine mustaqbal da madi da mudari duka Allah ya sani. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, kuma ba sa kewayewa da wani abu min ilmihi daga saninsa. Saninsa a nan kala biyu ne, sanin Allah ta'ala ko sanin abin da Allah ya sani. Ba wanda zai kewaye Allah ta waɗannan ɓangarorin guda biyu. Ba za ka san Allah ba sai iya abin da Allah ya sanar da kai game da kansa, ko ba za ka san halitta Allah ba sai abin da Allah ya tsakuro maka na sanin halitta Allah ne. Shine ma'lumati min ilmihi ɗin nan idafa ce zuwa gare iya zama ilimin zatinsa ko kuma ilimin halittunsa. To kowanne ba za a iya kewayewa da shi ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Illa bima sha, sai da abin da Allah ya so ya tsakuro. Ilimin ka a duniyar nan tsakure aka yi maka. Kursiyuhu wasi'a samawati wal ard. Sana'ar kursiyunsa ya yalwaci, ya fangaci samai da ƙasa. Ma'ana in aka ɗauko faɗin kursiyu ya fi faɗin samai duka, ya fi faɗin ƙasa gaba ɗaya. Shi kursiyu kawai isa ce. Kursiyu da an ce da za a ɗauko duniyar nan gaba ɗaya a jefa a sama, kamar an jefa sisi a daji. Hakan an jefa ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har jefa ta bakwai. Ta bakwai gaba ɗaya an jefa ta akan kursiyu, kamar an jefa taro a daji. In an ɗauki kursiyu an jefa al'arshi, kamar an jefa taro a daji. Ma'ana faɗin kursiyu Duk da girman kursiyun nan da ya fi sama ya fi ƙasa, shi kuma an ɗora shi akan al'arshi, al'arshi ba zai ji wani abu kursiyu ya hau kansa ba.
Ko da ɗan ruwa.
Kasa akwai isa, abin na isa ne. Isa wanda ya san Allah ya huta. In baka san Allah ba to shine zaka ta ganin akwai wani abu ma da zai ja ka ka tafi wani guri kai wani abu. Wala ya'udu hifzuhuma, sannan kiyaye su baya nauyayyarsa ba kuma ya gajiyar da shi. Wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, al-azimu mai girma. Kaga al-aliyu, kaga a nan an tabbatar da Allah sunaye guda biyar: Allahu, al-Hayyu, al-Qayyum, al-Aliyu, al-Azim. Ragon kuma duk sifofi ne. Akwai sifofi kashi biyu ne, akwai asifatul musbata, akwai asifat al-salbiyya, akwai asifatu subutiyya. Ya kowane suna na Allah nan ka ɗauka, yanzu ka ɗauki alhayyu. Alhayyu abu biyu ne a ciki, sifa da suna. Alhayatu sifa, alhayyu ismu. Alqayyum suna, ko alqayyumiyya kuma sifa. Al'aliyu suna, al'ulu sifa, al'azimu suna, al'azma sifa. Kaga kowane suna akwai sifa a cikinsa. Asma'ullahi kullaha asma'un wa awsaf, sunaye ne kuma sannan sifofi ne. To ko ba za ka juya ko sannan duk siffar da Allah ya kore wa kansa to kishiyar ta yake tabbatar wa kansa. Da ya ce la ta'khuzuhu sinatun, saboda me? Saboda kamala da wadata, shi yasa baya bacci. Ko wannan garin aka ce garu baya bacci, ai baya bansa aka yi ba, sai an tabbatar da cewa kishiyar yake da ita. Wala yazlimu rabbuka ahada, saboda me? Saboda adalcinsa. Amma mutum ya kasa yin zalunci
Ba zai iya ba.
ko ba zai iya ba, to ba yabo ba ne. Amma an ka ƙi yin zaluncin to shine yabo. Shi ta ce wala yazlimu rabbuka ahada li kamali adalihi la yazlimu, saboda cika adalcinsa ba zai zalunci kowa ba.
Na'am. Ba dan ba zai iya.
Amma mutumin da bai da ƙarfi aka mare shi ya kasa rama, kaga wannan ko yayi haƙuri ma,
Ko bai haƙuri ba duk ɗaya ne.
eh, shi ne ke cewa qubayyilatun la menene, la menene bi zimmatin, la yagdiruna bi zimmatin. Law kuntu min mazin lan tastafi bi bani shaqiqati mizul bin shaybana idan liqab linusri ma linasri ma asharun khashinun inda alhafizati in zulu satin lana qaumun idza sharru abdana jizaihi lahum daru alayhi zurafatin wa hudana la yasaluna akhahum hina yandubu fi naibati ila ma qala burhana lakinna qaumi wa in kanu zawi adad laysu min ash-sharri fi shay'in wa in hana yajzuna an zulmi ahli zulm maghfiratan wa an isa'ati ahli su'i ihsana ka anna rabbaka lam yakhlu li khashyatihi siwahu min jami'in nas insana. Wai kabila ce ga ta da yawa amma ba su da ƙarfi, ba su da dabara, ba su da wayo, ba su da ƙarfi, ba su da yawa, ba su da wayo. In kana cikin su ma an cuce ka sai su ce sun yafe. Ba wai sun yafe ne saboda suna da ƙarfin da za su rama ba, a dole su yafe ne.
Za su iya ba.
Eh, ba su iya rama ba ne. To shi da wajen yake sukan su da waɗannan baitukan. Wani za kana man qara'a hazihi al-aya fi lailati, wanda ya karanta wannan aya tare da sanin ma'anarta, ba zai gushe ba, hafizun ya samu kariya min Allah daga Allah,
لم يزل عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح.
kuma shaidani ba zai kuso da shi ba har sai ya waye gari. Saboda in ka gane ayatul kursi, har littafi aka yi mujalladi guda sunansa tafsir ayatul kursi. Waɗannan jimlolin guda 10 kowace sai da aka yi mata wato kusan fasali. Wani malami tafsir ayatul kursi, wani mutumin a jami'ar Madina yake, amma asalinsa ɗan Indiya ne. Shi ya shi littafi wajen shafi 200 akan tafsir ayatul kursi. Waɗannan jimlolin guda 10, in ya ce Allahu la ilaha illa hu, sai ya tsaya ya shiga sharhi, me ake nufi da Allahu la ilaha illa hu, sai ta bayani sai ya gaji, sai kuma ya koma alhayyul qayyum, sai ya shiga bayani ta bayani ta bayani har sai ya gaji. Sai da ya wallafa littafi mujalladi guda akan tafsirin ayatul kursi. Kamar yadda wani shi ma shi kuma ya mujalladi guda akan wattabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wani kuma ya mujalladi 7 a Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin ya mata mujalladi guda. Ar-Rahmanir Rahim ya mata mujalladi guda. Saboda ya koshi da ilimi. Yasa ya dinga faɗaɗa Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim ya faɗaɗa rahamar duniya, rahamar lahira, me ake nufi da rahama, ina rahama ta zo, yaya rahama take, waye da waye suka shiga ƙarƙashin rahamar Allah, me aka siffanta da rahama a cikin Alƙur'ani, ina kalmar rahama ta zo, yaya faɗin rahamar, ya ta bayani.
Wannan kuma akwai karasan bakwai. Bayan ilimi akwai
Akwai kaulasan bakwai. Ko da babu bakwai akwai kisu. Akwai kisu a ciki, ya ji yawon ke cire ruwa.
وقوله سبحانه هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء
Kaga Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara wannan. Insha Allahumma antal awwal wa laysa qablaka shay, wa antal akhir wa laysa ba'daka shay, wa antal zahir wa laysa fawqaka shay, wa antal batin wa laysa dunaka shay. Ikida an daina wa agni min al. Ina ce wannan addu'a idan mutum Allah ya azurta shi da yawan yinta, kawa Allah kirari da waɗancan sunaye, sannan ka gaya masa wannan buƙatar, ikida an daina, Allah in akwai mai bi na bashi ka biya mu, wa aghnini min al-faqri, kuma ka wadata ni ga barin talauci. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a cikin sallar dare. To malamai suka ce in ka lazumci wannan addu'a kana yi, to ko baka yi arziki ba, ba za ka yi talaucin da za ka rasa ci da za ka kasa ci da kanka ba, ba za ka yi tsiyar da za a wayi gari babu abin da za a ɗora a gidanka ba, ko mai daɗi ko mara daɗi, ko kaɗan ko mai yawa. So da ka gaya wa Allah a tsakar dare cewa iqdi anni daina wa aghnini min al-faqr, kuma ka san ka kai ƙara inda ya kamata a kai, kuma ka faɗi buƙata a inda ake biya, kuma ka gaya wa mai ji, kuma ka gaya wa mai gani, kuma ka gaya wa mai tausayi, kuma ka gaya wa mai bayarwa, kuma ka gaya wa wanda ya ba wani ka gani, kuma ka gaya wanda ba shi da rowa, kuma ka gaya wa wanda in bai baka ba duk duniyan ba mai iya baka. Duk wanda ya baka to shi ya fara baka ta hannun wani, amma ba wanda ya isa ya baka in ba Allah ne ya baka ta hannunsa. Don kai wa Allah, ka je wa Allah da wannan zuciyar, ka je wa Allah da wannan yaƙinin, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Me yasa wani zai addu'a kafa ɗaya sai ya ga buƙata ta biya, wani sai ya je kafa dubu buƙata ba ta biya ba? Saboda daga zuciya ne. Lokacin da kake gaya Allah buƙatar nan, mai ka ɗau Allah, wani yana da su'uz zan, zanina billahi zanna sau. In kai wa Allah mummunan zato haka zai baka. Amma wani yana da faffaɗar zuciya wankakkiya kuma tare da yaƙini. In ya gaya wa Allah abu ya san Allah zai yi. Kuma Allah irin wannan zuciya yake so. Ana inna zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Inda zanni abdi bi. Da aka ya ce kuwa Allah kyakkyawan zato. Sai ku ta gana uba na zuwa. Isa ce huwa bi kulli shay'in alim. Nan ne suka ce kaga ilimin Allah ta'ala yashmal abubuwa guda tara ko 11. Yashmalul ma'aduma wal mawjuda wal mumkina wal mustahila wal ja'iza wal zahir wal batin, zawahir wa bawatin al umur. Mumkin, mustahil, ja'iz, ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun, law yakun kaifa yakun. Ilmu ghairu masbuqun bi jahlin wala malhuqun bi nisyan. Shine a haɗa bi kulli shay'in ilma din kenan a takeice. Kaga babu tana cikin sanin Allah, akwai tana cikin sanin Allah, abin da zai yi yana cikin sanin Allah, wanda ba zai yi ba yana cikin sanin Allah, farko yana cikin sanin Allah, ƙarshe yana cikin sanin Allah, abin da ya bayyana cikin sanin Allah, abin da ya ɓuya yana cikin sanin Allah, abin da ya wuce yana cikin sanin Allah, abin da zai zo yana cikin sanin Allah, abin da ke faruwa yana cikin sanin Allah, abin da zai faru in zai faru kafin ya faru yana cikin sanin Allah. Na'am, ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, ko mantuwa ba ta riskarsa. Amma kana rabbuka nasiya.
A riƙe shi a huta.
Na'am, an riƙe Allah an huta.
In dai an riƙe Allah an huta.
Ai da ma kana ji dai rigimar duniyar nan, wannan kalmar ce qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'ab.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Istiqama ce take da wahala. Amma qalu rabbuna Allah duba gashi mun faɗa ba, amma thumma istaqamu. Istiqama. In ka ce Allah to ka tsaya a nan, kaka je ko ina. Zuciyarka ta tsaya a nan, hankalinka ya tsaya a nan, tunaninka ya tsaya a nan, hangenka ya tsaya a nan. Duk abin da aka yi maka kakka bar gurin nan. In ka samu daga nan ne, in ka rasa daga nan ne. To amma wani in ya rasa ya ce yanzu Allah ina sallah, ni ban samu ba amma ga wani baya sallah ya samu. Ni ina kan tafarki, ni ɗalibin ilimi ban samu ba amma ga wani can
Ya samu.
ya samu. Ni mai zuwa makaranta amma abin da zan ci da kyar, ga wani baya zuwa makaranta kuma ya yi kuɗi. Ni da nake bin Allah kullum ina layin asibiti, ga wani can baya bin Allah amma lafiyarsa garau. To da irin wannan tunani ya fara zuwa mutum kaga ya bar gurin.
Ya sani.
To shi kuma ba zai bakka a gurin ba sai ya gwada ka ya ga daga sai ka zo gurin. Shi yasa an yi an toyo wani bala'i sai ga duk an watse. Saboda kasuwa huɗu ake yi. Akwai at-tasakhut, mutum ya fushi da Allah ya tafiyarsa. Akwai Asabar, wani ya guntse ya cije ya tsaya. Akwai arrida, wani ya karɓa yadda. Akwai ashukur, wani ma ya ce na gode. Allah na ɗora masa bala'i yana Allah na gode saboda inda ka sako bala'i nan ka fi cancanta ya zauna. Da ka sako a kaina na san wannan hukuncin yayi daidai. Na gode. Mu ba mu kai nan ba, a mu dai Asabar. Ka dai daure ka yi haƙuri ba cije, kana jin ɗaci a bakinka amma kuma baka ce komai ba, ka ce a bawa Allah.
An gama.
Shine as-sabru war rida wa shukru wat tasaqqut. In dai Allah ya hukunci to mutane sun kasu hudun nan. Wani at-tasaqqut ya ta fushi har ma wani ya ridda ma wani ma ya daina sallah, ce ba a kyauta masa ba, ya ma daina zuwa makaranta, ya ma daina sallah. Tasaqqut. Wa man radiya falahu rida wa man sakhita falahu sukht. Idza aballahu qauman ibtalahu. To kaga shine ya ce to wannan wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.
وقوله سبحانه وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Kaga dama so huɗu Allah yana kiran kansa alhayyu alqur'ani, daga ci akwai nan alhayyu allazi la yamut. To wannan shine kawai Allah. Amma kowane hayyu zai mutu, amma banda Allah. Shine wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.
الحي الذي لا يموت.
Kaga nan Allah ya siffanta kansa da cikakkiyar rayuwar da babu mutuwa tare da ita.
وقوله وهو الحكيم الخبير.
Kaga alhakimu, shi alhakimu malamai sun ce ko minal hukumu, minal hukumi ko minal hikimati. Hakim fa'il ne, imma bi ma'ana fa'il ko bi ma'ana maf'ul. Hakim minal hikimati ko Hakim minal hukumi. Alhukumu biyu ne, akwai alhukumin shar'i, akwai alhukumul kauni. Alhikimatu biyu ne, akwai alhikimatu ga'iyya, akwai alhikimatu alga'iyya, akwai kuma alhikimatu asuriya. Alhikimatu suriya, duk wata sura da ka gani a duniya Allah ya akwai hikima ta sa yi ta haka. Da sauro da giwa, akwai hikima cikin yin giwa ƙatuwa da yin sauro ɗan ƙanƙani. Kowanne surarsa akwai hikima. Sannan halittarsa ma akwai hikima. Akwai abin da ta sa Allah ya wannan abu yadda ka gan shi a haka shine surarsa, da kuma gayar da ta sa aka yi shi akwai hikima. Sai dai ta yi wa hikima ta zo maka ko hikima ta zo a nan gaba. Wasu abubuwan har mu mutu ba za mu gano su ba, sai wasu sun zo su ce kai amma dai waɗannan sun bar abu, ga abu mai amfani kusa da su, saboda ilimin ba a buɗe mana shi ba. Kamar yadda mu mun ga abubuwa da yawa da na baya ba su gani ba. Yanzu na baya ba su san za a iya ƙera jirgi ya tashi ba,
Ga wayar hannu.
gashi an ƙera. Ba san za a yi waya a yi magana da ita daga nesa ba, gashi an yi. Kana gida mutum yana Saudiya yana dawafi, ya ce Alhaji kana lafiya? Ina dawafi. To da Allah ya sa ma addu'a, to ko ma nuna ma bidiyo ka gani, eh. Ka rasa to ya aka yi bidiyon ya tashi daga nan hoton ka ta ina ya biyo ya zo cikin wayarka. In kai haka ba wata waya, ba wata sanda, ba wani abu, kai haka ka tattaɓa baka ji wani motsi a hannunka ba. Ta ina ya taso ya zo ya shiga wayarka.
Kuma ga shi dai a zahiri.
Gashi kuma a zahiri kana gani. Ko ba sihirin ba ne.
Zai magana kai magana.
A to, kaga wannan ikon Allah ilimi ne fa.
Eh?
Ba wai tsafi aka yi ba, sihiri aka yi ba.
Ilimi ne Allah ya kawo, kuma kowa ya da ilimin ana ta hawa jirgi.
A wuri kuɗi ka ɗauka.
Wannan satin da ya wuce muna cikin jirgi da mutane da yawa, sai bayan an tashi sama sai aka zo da wannan yan jakar. To jama'an abu ya rikice, ga ƙofa nan, ana gaya na bakin ƙofa, ku buɗe nan kuma ku duba ƙarƙashin kujerarku, akwai wata jaka, ku jawo ta, za ku ga wata riga a ciki. Wa ba abin ya rikice da ake wannan, ka sa a jikinka sai ka fita.
An taɓa yi mako yi. Za a yi mutane faɗuwa.
To wannan dai, to yadda za ka gane imani da Allah, in ka yadda da Allah ka gama samun komai fa. Ya aka ka yadda da direba jirgi zai tuka ka, haka yadda aka ɗaga ka sama aka cilla ka cikin sararin samaniya, haka daina hango garinku da unguwarku, amma habbaci kake ana kama abinci ti o shayi. Na'am? To, amma a haka kowa ya saki jiki an yi sama da shi.
Direba ya iya.
To da ka yadda direban ya iya, ka yadda kuma kana jin za a sauka lafiya. To wannan tukin mutum ne. Kai, Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Allah ya ƙara mana san manzo Allah da tsaya akan tafarkin. Sai mu tsaya a nan.
Ya zama malami.
Wal Hakim khabir, al khabir shine min al khibra, shine alimun bi zawahir al umur wa bawatin al umur, wanda ya san ciki ciki da bai.
Na'am.
Shi za ka ga wani wala alimun khabir. To idan khabirin ya zo ba alimun, sai a fassara shi da alimun bi zawahiril umuri wa bawatinil umuri. In suka zo su biyun sai a fassara alimun bi zahiril umuri, khabirun bi bawatinil umuri.
Na'am.
Ana wanda ya san ciki da bai, ya sa abin da aka ɓoye, ya sa abin da aka bayyana. Kowane yana ɗaukan biyun, alimun zai ɗauki biyun, khabirin zai ɗauki biyun. Idan alimun da khabirin suka zo kuma sai a fassara alimun bi zawahiril umuri, khabirun bi bawatinil umuri.
Ya araba.
In alimun kaɗai ya zo sai a ce alimun bi zawahiril umuri wa bawatinil umuri. Idan khabirin ya zo sai a fassara shi da alimun bi zawahiril umuri wa bawatinil umuri.
Yawwa, wasu suna ji suna ce al-khabir sai su ce wai mai ba da labari.
Ah?
Wasu suna fassara shi al-khabir.
Eh, ai kamar ba da labari lazimul ƙauli ne, ba sai ka san abu zaka faɗa ba.
Na'am.
Wai mai ba da labari shine wanda ya san abin, ya riga ya san abin, saboda baka ba da labari akan abin da baka sani ba sai zai zo. To shi yasa wanda ya san abu shi yake ba da labari. Shi yasa wala yunabbi'uka mithlu khabir.
مثل الخبير.
Ba wanda zai baka labarin abu kamar wanda ya san hakikanin abu. To sanin hakikanin abu ko ba za ka iya ba da labarin cikakken abu ba sai ka san cikinsa da bai. In ba ka wai ka ba da labarin sa a bai ya zama ba haka ba. To shi yasa suke fassara, amma al-khibra yana nufin kwarewa cikin sanin abu cikinsa da bai. In ka ɗauko asalin maddar kalmar khabara, ana cewa khabartul amra, na diddige abubuwan, na san shi sosai ciki da waje.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Eh, malam tuhid bihi khubra. To Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.